Gata nan gata nan ku. Wata rana Gizo yana yawo cikin jeji yana farauta kamar yadda aka saba. Kwatsam sai ya gamu da wata ƙatuwar kura mai ƙarfi da ban tsoro. Ko da kuwa kura ta ga Gizo sai ta ce cikin muryarta mai ƙarfi da razanarwa, "Ai yau mun gamu, ai yau mun gamu." Ta biyo Gizo a guje. Gizo kuwa kamar yadda kuka sani malalaci ne. Yana gudu har ya gaji tilis, sai ya fara tangaɗi yana tangaɗi. Saura kaɗan kura ta kama shi. Kwatsam sai ya yi sa'a ya hango wata bishiyar ɗinya mai girma. Nan take ya haye bishiyar yana neman tserewa, yana neman tserewa kurar. Ita kuwa kura da ta ga Gizo a saman bishiyar sai ta ce, "Ho, ho, yau ga shege, kai shege ba? Amma na san yadda zan kama ka, har za ka haye min saman bishiya?" Nan take kuwa kura ta samu waje sai ta kwanta a gindin bishiyar tana jiran saukowar Gizo. Ko Allah zai sa ya kuskure ya faɗo. Nan take kura kuma ta ƙara da kalmar cewa, "Shege ko kuma ka ji yunwa, sannan ka faɗo, don na tabbata ba za ka tsira ba. Kana faɗowa, ni kuwa na samu abin da nake nema. Ina nan zaune ina zaman jiranka." Ai kuwa kamar yadda kuka san Gizo da tsoro, nan take Gizo cikin shi ya ɗori ruwa, sai ya yi wani ƙara na ban tsoro. Sai ya dubi 'ya'yan ɗinyar da ke kusa da shi, wasu sun nuna, wasu kuma ba su nuna ba. Sai ya samu nunannu, ya ce bari in tsinka ya ci. Nan take kuwa ya hau gabza yana tsinkar itatuwan nan, furannin nan yana ci, wato na ɗinya. Dama yunwa ta kwashe shi, don haka nan take ya fara cin ɗinyan nan. Ai kuwa daga kan kura sama ke da wuya, sai ta hango Gizo yana cin ɗinyar nan. Kura ta ce, "Wuuu, ɗan Gizo, ɗan jefa min ko guda ɗaya mana ni ma in taɓa." Gizo ko dama ana cikin haka ne ma yake samun abin da zai kuɓuta, sai yake ganin zai amfani da wannan dama, ai kamar cin hanci zai ba da. Gizo kuwa saboda yunwa da tsoro ya jefa mata abin da ta ce tana buƙata. Sun yi haka ya kai sau uku, sai gashi wani shaho ya sauka a saman reshe kusa da Gizo. Haba, ai kuwa nan take Gizo ya ɗau murna da jin daɗi yana ganin ya samu mai taimakonsa. Gizo ya yi tsalle da murna, sai ya fara cewa, "Ayya, yauwa, yauwa, don Allah shaho, ka taimake ni in hau bayanka ka gudu da ni, kar kura ta kama ni. Ka ji shaho, ka taimaka min." Ha, nan take kuwa shaho ya maida masa da cewa, "Ai kai tsoro nake kar na yi maka rana kai kuma ka yi min dare." Nan take Gizo ya rantse, ya ƙara rantsewa, ya yi ta rantse-rantse. Yake cewar ba zai yi wa shaho dare ba, amma shaho ko sauraronsa bai yi ba, ya tashi fir abinsa. Bayan wasu mintuna sai ga hankaka ta sauka kusa da Gizo. Kamar yadda ya roƙi shaho, haka ya ƙara roƙar hankaka shi ma. Aka yi haka hankaka kuwa ta tashi fir abinta tana tsoron halin butulci, wato a gurin Gizo. Bayan wasu lokaci, wai ga wata kurciya ta sauka a kan wani reshe kusa da Gizo. Yana nan yana cike da jin daɗi. Shin wannan kurciya ko za ta taimaka min? Ko ita ma za ta min irin wancan halin? To, amma bari in gani. Yana ta tunani a zuciyarsa. Sai ya roƙe ta, ya ce ta taimaka ta ɗauke shi a bayanta. To, kurciya nan take ta maida masa da maganar, "Ai matsalar nan taku guda ɗaya ce, a yi maku rana ko kuma ku yi wa mutum dare." Gizo ya rasa me yake masa daɗi. Sai dai ya yi ƙarfin hali, ya ce, "Allah na rantse, Allah na rantse ba zan yi miki dare ba." To, kurciya ta ce, "Shi kenan." Nan take kurciya sai ta yarda ta ɗauke shi a ƙafafunta. Sai ta ce, "Amma dakata da sharaɗi, kar ka taɓa min bindina." Gizo ya amsa da, "Haba, ya za a yi na taɓa miki bindinki? Ke da kika taimake ni ma, ai bai kamata na yi miki haka ba." Suka tashi fir. Bayan sun yi nisan tafiya, sai da Gizo ya ga an zo daidai wani babban kogi, sai ya tsikar kurciya, ya tsikar bindin kurciyar nan kenan. Abin da ta hana shi, shi ya yi mata. Nan take ta nutse cikin rafi zundum.
Gaba ɗayansu. Dama dai kun san halin gizo, gizo rago ne, bai iya ruwa ba kuma. Nan take ya nutse cikin kogin nan ya yi ƙasa, kwatsam sai ya faɗa gidan wasu tsuntsayen halittun ƙasa. Suka kama shi, suka taka cikin shi, amma duk ruwan da gizo ya sha ya fita daga jikinsa. Suka ba shi abinci ya huta, sannan suka fitar da shi daga gidan. Wato suka fitar da shi daga cikin ruwan. Ana nan, ana nan gizo ya tamu ya lallaɓa ya dawo gida. Ai ko gizo saboda sanin irin wahalhalun da ya sha, tun daga wannan ranar bai ƙara tafiya farauta cikin jeji shi kaɗai ba. Ya cika da tsoro da jimamin abin da ya faru da shi kar ya ƙara faruwa. Amma duk da haka sai da gizo ya yi murna, wato mura ke tsawon lokaci har ta kai kwana 7 sakamakon wahalhalun da ya sha a cikin wannan ruwan. Matar shi ce ta yi masa hidima ta ba shi magani ya samu ya warke. Daga nan ya ce na daina zuwa ko'ina. Taƙuruƙus, tatsuniya ta ƙare, sai kuma mun ƙara haɗuwa a wata ta gaba. Ku ci gaba da mana like da comment da subscribe. Idan akwai wasu shawarwari ko wasu gyara.